Nazneen, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Zan amshi saƙon Mama. Ayya don Allah ki gaishe ta. Da za ta fita Amina ta cire 5,000 ta ba ta, ta yi ta godiya har suka rabu. Baki ɗaya kan Gimbi sai wani irin tashin hankali take ji, domin kuwa tana tunanin da yarinyar da suke ba wa wahala a junior class ita ta koma haka. Amina ta sha wuya a hannunta, domin gani take ai alfarma ta yi mata da take barin ta shiga cikinsu. Daga ƙarshe aka maida Amina Bauchi. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta amshi saƙon mamanta, ta wuce gida. A madadin Saifullahi Khalid ya zauce, sai ga shi Gimbi ita ce ta yi tattaki har Kaltungo. A lokacin ba Allah ya sha mamaki da aikin shi bai tasirantu ga Saifullahi Khalid ba. Ya ƙura wa hoton idanu, kafin ya ce mata, "Kada haka ya sa ki yi tunanin kamar aikin ki bai ci ba. Ya ci, amma akwai wani abu da ake buƙata." Zane-zane ya yi ta yi, kafin ya juya gare ta yana faɗin, "Dole sai kin haɗu da shi." Ba Allah haɗuwa ta ya kenan? Yana Lagos ina Bauchi. Bai zama dole mu haɗu ba. Shiru ya kafin ya ce mata, "Ki je za ku haɗu." Haka ta bar ramin bokan jikinta a mace har suka dawo gida. Tana takaicin wannan lamarin. Sai da aka yi kwana 5 da dawowarta Amina Giyaɗe ta kira ta, suka fara shige da ficen biki. A hankali ta yi ta haɗuwa da maza, amma baki ɗaya zuciyarta ta fi kwaɗaita mata Saifullahi Khalid. Abuja, unguwar Maitama. Shigowa ɗakin Nasif ya yi tare da ɗaga labulen ɗakin. Ya juya wa windo baya yana riƙe da counter, idanuwan shi a lumshe. Zama Nasif ya yi a bakin gadon, yana mai tattara dukkanin natsuwarsa ya ce masa, "Har yau baka gaya min me ke damunka ba." Ajiye counter ɗin ya yi ya kalli Nasif. "Ba komai, kawai ina son zaman kaɗaici ne." "Ba dole ka zauna kaɗaici ba. Yo ko ni da nake ƙaunar mata masu manyan mazaunai, nakan zauna na wani lokaci balle kai da baka saba kallon mace kai tsaye ba." Ƙurawa Nasif idanu ya yi. Wallahi ba don suna da dangantaka ta jini ba, ba zai taɓa yarda wannan Nasif ɗin da yake gaban shi baya bin mata ba. Da wannan ɓarin zancen me zai hana ka yi aure? Murmushi ya yi yana faɗin, "Ina son ko da zan yi aure na auri 'yar shekaru 16, wacce tana tafiya nonuwan nan suna ragajau-ragajau." Ya yi wani irin rawa da hannun shi yana girgiza hannun. "Wai, ka ce al'amarinka ya ƙazanta haka? To Allah ya taƙaita maka." Gyara zama ya yi sannan ya ce masa, "Wato na samu mace wacce ko tafiya take mazaunan nan kamar ana girgiza musu ruwa." Riƙe wandon shi ya yi yana mazurai. "Ke kwanta, lissafin yacce za mu sha lilo nake mana." Inna lillahi ya subhanallah. Fitar min a ɗaki kafin a yi girgizar ƙasa. Saifullahi Khalid ya tashi daga gadon, yana mai faɗawa banɗaki yana dariya. "Na gaya maka, idan aure kake so ka yi magana, amma ka tsaya wasa da damarka." Kallon fuskar shi a madubin banɗaki yana shafa fuskar shi da ta ɓaci da ƙasumba. Baki ɗaya ya rasa me ke mishi daɗi. Yana son tuna wani abu mai muhimmanci da yake nema, amma ya rasa. A 'yan kwanakin nan aure yake son yi, amma ya rasa matar da yake buƙata. Domin wani lokaci ji yake kamar ana tursasawa zuciyarsa son wani abu na daban. Sai da ya gyara fuskar shi sannan ya tafi wanka. Ya fito shiryawa ya yi cikin riga da wando. 'Yar tafiya ya iso compound na gidan, domin part ɗin shi yana da ɗan nisa da na iyayen shi. Ɗan tafiya ya yi kaɗan, ya ji baki ɗaya ya gaji. Da ƙyar ya isa part ɗin ya nemi wuri ya zauna a entry na gidan, yana jin wani irin bala'in ciwon kai. A hankali yake ambaton Allah tare da dafa ƙirjin shi, idanuwan shi a rufe. "Habibi," ya ji an kira shi. A hankali ya juya yana kallon matar. "Na'am," ya amsa mata. Bata ba shi damar wani magana ba ta cilla mishi tambayar da ta fito bakinta. "Ina ka shiga ne tun safe?" A matuƙar gajiye ya ce mata, "Ummina ba na jin daɗi ne sai da Nasif ya zo ya tashe ni." "Ya Allah! Sannu, ina ke maka ciwo? Sannu ko za mu je asibiti ne?" Girgiza mata kai yayi kafin ya miƙe da ƙyar zufa na karyo mishi, ya nufi cikin gidan. A falon ya zube yana sauke ajiyar zuciya. "Me ke damunka?" "Ummina zazzaɓi ne fa." "Zazzaɓi? Wannan ai ba ƙaramin ciwo ba ne. Bari na kira family doctor." "Basma," ta ƙwala mata kira. Ya san halin umminsu.
Kafin ya dakatar da ita ta tara mishi mutanen gidan har da 'yan aikin gidan sai da suka taru a falon. Abbi da yake wurin aiki ana kiran shi ya kai sau 10. Anty Mariya da Shamsiyya kuwa sun kira sau kusan uku-uku. Ƙarewa ita Anty Shamsiyya da suke Abujan kasa haƙuri ta yi ta taho gida a guje ta yo gidan. Nasif yake ƙoƙarin barin Abuja zai koma Lagos, shi ma kiran shi gwaggonsa ta yi tana gaya mishi ga Saifullahi Khalid bai da lafiya. Yacce take ruruta al'amarin za ka ɗauka kana zuwa gidan za ka same shi yana nishi ne ko ba ya ganin wanda yake kan shi. Dukkaninsu haka suka taru a falon. Ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da dankalin Turawa wanda ya yi laushi. "Ku matsa ku bani wuri, kun wani zuba mishi idanu. Sannu Habibi." Langwaɓe kai ya yi. Nasif ya kalle shi da kyau cike da takaici ya ce, "Amma kai daga ɗan iska babu bayanka. A nan za ka ishi mutane da Allah ya ce Annabi ya ce, ka zo da girmanka kana narkewa kamar jinjiri. Gwaggo, ƙyale wannan gardin, lafiyar shi lau fa, aure yake son a yi mishi." Yatsuna fuska ta yi ta ce mishi, "Kai dai da baka san ciwo ba, amma yaron da babu ruwan shi yana fama da ciwo bai gaya wa kowa ba, ai abin tashin hankali ne. Sannu ka ji." Shamsiyya, dariyar me kike yi ne? Ce mishi sannu mana. Ƙunshe dariyarta ta yi tana kallon ɗa da uwa. Dama ai an saba, domin ita ummansu matuƙar kana son ganin rikicewarta to ka ce Saifullahi Khalid bai da lafiya. Kai ko ciwo kake kana suma kana farfaɗowa abu ɗaya ummansu za ta ce, ka fiye ragwanta. Sannan ita bata ga ciwon da ake ta tashin hankali baka da lafiya ba. Shi yasa duk wanda bai da lafiya yake ƙoƙarin ɓoyewa, domin yanzu Hajiya Samiha za ta ce ba ciwo ba ne, son a kashe kuɗi a asibiti ne kawai. Amma Saifullahi Khalid yana cewa bai da lafiya, kaf mutanen Egypt sai an gaya musu bai da lafiya, sannan an kira mutanen Azare a gaya musu Saifullahi Khalid bai da lafiya. To har likitan da yake asibitin sai Ummi ta ce bai da imani, yana yi wa yaro ƙarami mugunta. Ɗiban dankalin take tana bashi yana sha yana narke mata. Ta taɓa goshinsa ya kai sau 10, kamar ta cire ciwon a jikin shi ta ɗora wa kanta, domin ta san bai da lafiya, kuma tun da ya ce bai da lafiya da gaske bai da lafiya ne. A hankali ta miƙa mishi ruwa, daidai shigowar Alhaji Mansur Katagum da likitan iyalin shi. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Yauwa, ka gan shi nan bai da lafiya. Samiha." Alhaji Mansur ya riƙo hannunta, kallon shi ta yi, sannan ya nuna mata wuri ta zauna. "Bar shi ya yi aikin shi." Haka? Rufe mata baki ya yi sannan ya ce mata, "Ki yi haƙuri." Buɗe 'yar box ɗin da ya zo likitan ya yi, ya shiga tambayar shi me ke damun shi, yana ba shi amsa, har ya gama sannan ya koma ya ɗebi jinin shi. Ya kalli Saifullahi Khalid ya ce masa, "Zan saka maka ruwa sannan idan da hali ko mu je asibiti ne sai a yi maka hoton ƙirjinka da yake ciwon." Annur ka ji kwantar da shi za a yi. Kun ɗauka ciwon Habibi na wasa ne? Dakta, ku je da shi. Nasif, ku tafi, ga mu nan zuwa. Haka kuwa suka tafi. Ummi ta fi kowa rikicewa. Wasa-wasa sai da aka kwantar da shi a gadon asibiti. An bincika ƙirjin shi babu komai, amma fa yana jin jiki, domin asirin ba ƙaramin shiga jikinsa ya yi ba. Haka suka ci gaba da jinyar shi tsawon kwanaki 14, sannan aka sallame shi. A hankali sauƙi da sauyi ya yi ta samun shi, duk da asirin yana taɓa shi sai dai ƙarfin ibadar shi ya sa bai cinye shi baki ɗaya ba. Gimbi, ganin babu nasara ta cire ranta da zuwa bikin su Sa'adiyya Badar, amma haka Amina Nuhu Giyaɗe ta matsa mata, aka fara hidimar bikin da ita. Ƙarewa ana ɗaura auren a Gwallaga suka nufi Abuja, a can za a yi bikin sosai. Bikin a unguwar Maitama ake yi, kusan ma za a ce maƙotan su Saifullahi Khalid ne, wanda yake kwance har lokacin bai koma aiki ba. A hankali Auta ya turo ƙofar ɗakin Saifullahi Khalid ɗin da ya zura wa TV idanu. "Yaya Saif." Juyawa ya yi ya kalle shi, sannan ya maida kan TV. "Dama Ummi ce ta ce na gaya maka ko za ka zo ka amso mata saƙo ne." Ware idanu ya yi kamar za su faɗo ƙasa, dama ga su manya-manya, wanda suka ƙawata zankaɗeɗiyar fuskar shi. "Saƙon me?" "Ni ma haka ta ce min." "Ok," ya ce tare da miƙewa ya nufi ɗakin shi. Zura jallabiya ya yi a saman kayan jikin shi. Wayar shi ce ta yi haske.
Ɗauka ya ga masallacin da yake musu karatun sati-sati ne suke kiran shi. A hankali ya kashe kiran ya kira su. "Assalamu alaikum, barka dai Imam," aka faɗa a can. "Amin wa alaikumussalam, yauwa barka dai," ya ba da amsa. "Mun ji ka shiru ne shi ne muka ce bari mu kira ka." "Allah sarki, babu komai insha Allah ina nan zuwa. Ubangiji ya kawo ka lafiya, ya kuma ba ka lafiya." "Amin ya Allah." Daga haka ya kashe wayar. Duk wani abin da ya shafi ibadar shi an raunana su. Allah ya taimaka ne ma yake ƙoƙarin yin wani abu, don ba ƙaramin abu aka yi mishi ba. Yana gamawa ya fita tare da nufar fat ɗin Ummi. Bayan ya shiga ya same ta zaune tana rarrashin Auta, Basma tana jin su. "Ummi da kin bar ni na kwaɗa mishi marin ne ma. Babana don Allah ka kai shi ya amso kek ɗin shi." Kallon Auta ya yi sannan ya miƙa hannunsa yana riƙo na Auta. Ran shi baya son fita, amma kuma baya jin zai ce a'a a fitar. A hankali suka bar gidan zuwa waje, yana jan motar yana kallon hanyar. "A ina?" Bai ƙarasa tambayar ba idanuwan shi ya sauka a kan Gimbi da take tsaye da wasu 'yan mata tana dariya, sanye da kayan biki. Kan shi ne ya ɗauki wani irin bala'in ƙara. Da ƙyar ya cire idanuwan shi a kanta ya ci gaba da tafiyar. Wani irin azalzalar da zuciyar shi take masa ya sa shi dole ya koma gefen titin unguwar ya yi fakin. Zufa ke karyo mishi kamar an tsoma shi cikin man gyaɗa aka ciro shi. Kifa kanshi ya yi da sitiyarin motar. "Yaya Saif?" Ɗago kai yayi ya kalli Hashim. "Ba ka da lafiya ko?" Girgiza kai yayi sannan ya ce masa, "Ina zuwa." Ba musu ya cire seatbelt ɗin ya fita daga cikin motar, ya nufi inda ya ga 'yan matan nan suna tsaye. Ko da ya je wurin babu Gimbi, babu alamarta. Haka ya gama neman ta bai ganta ba. Sannan ya juya wurin motarsu suka bar wurin. Da ƙyar ya kai Auta ya amso kek ɗin. Suna dawowa ya hango ta tana sauka daga mota. Da sauri ya yi fakin ya fito, tsabar sauri ma wata mota kamar za ta kwashe shi. Haka ya tsallaka yana mai shan gabanta yana haki. "Baiwar Allah." A ɗan razane ta yi baya tana nuna shi, sannan ta nuna kanta, "Ni? Ke please mu je ga motata can." Juyawa ta yi ta ga motar, kafin ta girgiza kai tana ƙoƙarin barin wurin. "Please ina son magana da ke, idan babu hali ba ni lambar wayarki." Wani banzan kallo ta yi mishi sama da ƙasa sannan ta ce mishi, "Ni matar aure ce." Wani bala'in ɗauke wuta ya yi. "Please ki saka mijinki ya sake ki, wallahi ina ƙaunar ki." "Malam ba ni hanya." "Please ki saurare ni." "Ok, ba ni lambar ka. Idan na samu lokaci zan kira ka." Haɗiye yawu ya yi ya karanto mata lambar shi. Raɓa gefen shi ta yi bata ce mishi ci kanka ba. Kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Farin ciki da walwalar shi lokaci guda suka dawo. Ya koma cikin motar ya zauna, yana sauke ajiyar zuciya. Sannan suka bar ƙofar gidan. Yacce bai yi wa Auta magana ba shi ma Hashim bai bi ta kanshi ba. Ko da suka isa gida kowa ya wuce nashi hanyar ne. Tun da ya iso gida ya saka wayar a gaba yana gani, kafin ya rasa me ma yake mishi daɗi. Sai da ta kai ya ƙi ɗaukar kiran kowa gani yake za ta kira shi. Gimbi tsabar farin ciki kamar ta yi ihu. Ita ɗaya sai murna take. Take ta kira Siyama da Lina ta fesa musu. Ai dama sun gaya mata, ita ce dai bata yarda ba, amma sun san aikin ba Allah, ƙarya ka ce bai maka ba. Don haka suka ba ta shawara ta wana shi kafin ta yarda su sake haɗuwa. Haka kuwa aka yi, duk da bata so ba haka ta ƙi kiran shi. Tashin hankalin da Saifullahi Khalid ya shiga kamar ya zauce, domin yacce ya ga rana haka yake ganin dare. Ga shi duk tambayar da za a yi mishi bai taɓa cewa ga abin da yake damun shi ba. A ɓangaren Gimbi ita ma tana jin babu daɗi, sannan tana yawan nazarin matuƙar ta bar Abuja ba su haɗu ba, ta yi sake reshe ta kama ganye kenan fa, da ita da asara duk ɗaya ne. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin ba za ta iya barin garin Abuja ba su haɗu ba. Don haka ta gyara kwanciyarta tare da lumshe idanuwanta. Gobe za a gama bikin, daga nan kowa zai koma gaban shi. "Ba ki yi barci ba ne?" Inji Amina Nuhu Giyaɗe. Sai da ta taɓa baki wanda haka ya zame mata jiki ta ce mata, "Eh wallahi, gobe za a gama bikin. Gaskiya ba zan iya komawa Bauchi a gobe ba sai jibi. Zan ɗan zaga cikin gari na yi wani kamu." Kallon Amina Nuhu Giyaɗe ta yi tana imagine yacce take wani iya yi za ka rantse da Allah irin kyawawan nan ne, amma take wani salo. "To ko na bi Yarima a sha kiɗa ne, me zai hana?" Suka kwashe da dariya har wurin asuba. Ba su tashi sallah ba sai da gari ya waye suka tashi. Da yake Gimbi ba ta damu da sallah ba cewa ta yi tana off. Ci gaba da barci ta yi sai da Amina ta tashe ta ta yi wanka suka fita. Suna fita daga gidan ta hango Saifullahi Khalid tsaye.
Domin tun safe ya bar gidansu ya zo ya tsaya a ƙofar gidan. Tana ganin shi ta tsallako titin. Juyawa ta yi tana kallon Amina Nuhu Giyaɗe da ta shiga ruɗani. "Na yi ta jiranki tun jiya." "Oh sorry, na mance da kai ne." Kallonta ya yi kafin ya sauke numfashi ya ce mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.